Yan uwa, na tabbatar cewa kuna so ku dinga karanta Alkur'ani, kuna so ku dinga yi wa Annabi salati, kuna so ku bi iyayenku, kuna so ku dinga ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna son ayyukan alkhairi da yawa. To menene zai taimake ku a kansu? Babu abin da zai taimake ku wurin cimma burinku na alkhairi kamar jefa lomar halal a maƙogwaronku. Ku riƙe wannan da kyau. Duk mutumin da yake so ya dinga na, in aka ce ga wani wali yana nafila raka'a 100, sai ka gana mamaki. Na ce ga wata mata Rabi'a ta Adabiya tana raka'a 1000, sai gana kai yaushe zai yiwu? In kana so ka dinga yi wa Annabi salati da yawa, kana so ka dinga nafilfili cikin dare da yawa, kana so ka riƙa karatun Alkur'ani a koda yaushe da yawan zikirori da ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka taimaki kanka a wurin cin halal. Ka taimaki kanka a wurin cin halal. Wani bawan Allah yana faɗi yana cewa wai kul ma shi'ita fa mislahu taf'al washab man shi'ita fa innaka ala dinihi. Ka ci duk abin da ka ga dama, irin abin da ka ci shi za ka aikata. Ka abotaki duk irin mutumin da ka ga dama, kana kan addinin abokinka. Saboda haka ba za mu yi magana ta yawa ba, amma dai waɗannan abubuwa da suke damu, Allah shi ne zai mana maganin su. Kuma muna roƙon Allah wannan juma'a ta zama ta ɗauke wannan annoba.
Amin.
Wannan juma'a ta zama ta ɗauke yunwa.
Amin.
Ta zama ta ɗauke talauci.
Amin.
Ta ɗauke duk wani zalunci da muke ganin ƙurarsa yana ta sama farfajiyar. Sannan mu ƙarfafa neman ilimi sosai, kuma mu lura yanzu wata annoba wadda ta fi corona ta fito, ta fitar da musulmai ƙauyawa daga addinin Musulunci zuwa addinin Kiristanci. Nan an zo ana ta koran almajirai, ana ta ƙoƙarin hana karatun Alƙur'ani, ana ta yaudarar musulmi. Can a ƙarƙashin ƙasa kuma ana bin ƙauyuka ana fitar da mutane daga addinin, ana shigar da su Kiristanci. Har waƙa aka yi wa Bible da Hausa. An raba Bible ya kai miliyan 2. Nan ana yaƙan musulmi, can a ƙarƙashi kuma ana fitar da waɗanda ba su fahimci addinin ba daga cikin addini, ana kai musu abinci da riguna da kuɗi. Mu kuma nan kasuwar ma an hana ba abinci, ba sana'a, ba makaranta, ba karatu, ba kwanciyar hankali. Su kuma can suna can suna ta aiki a ƙasa. So matasa, aiki yana gaban ku. Dole ku tashi ku nemi ilimi na addini mai zurfi sosai, ku nemi ilimi na zamani shi ma mai zurfi sosai. Kuma ku yi ƙoƙari ku ji Larabci, ku yi ƙoƙari ku ji Turanci, in za ku iya ku haɗa da Faransanci. Shugaban mu Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce da ina jin yaren Faransanci da yaren Turanci, da na ɗauki garwashin Musulunci na je Europe na kai shi ƙofar gidan kowane bature sai na saka la ilaha illallah. So idan kai almajirin shi Ibrahim ne na gaskiya, to wannan kishi da yake da shi, ka ɗauki koda wani ɓangare ne ka ga me za ka yi masa na taimakon addini. Bai yiwuwa kuma ka taimaki addini da jahilci. To za ka yi karatu na addini, ku yi karatu na zamani.
An bullo mana da wasu abubuwa da yawa domin a cuce mu. Aka bullo da wani abu shi Boko Haram. Menene Boko Haram? Kar musulmi yi boko, boko haramun ne. Idan musulmi bai yi boko ba, kaga shikenan ba za a ɗauke shi aikin polis ba, ba za a ɗauke shi aikin soja ba, ba za a ɗauke shi aikin custom ba, immigration, ba zai zama lauya ba, ba zai zama likita ba, ba zai zama gwamna ba, ba zai zama shugaban ƙasa ba. Me musulmi zai yi? Sai da rake, gasa nama, shushana, dako da sauran aikin wahala. Sai ya zama arna su ne shugabannin. Sai aka baza wai wani abu wai shi Boko Haram. Su arnan suna can suna ta bokon, mu kuma nan ana nan ana ta yaudarar jama'a. So da aka samari mu hattara sosai. Abubuwa da ake zuwa da su a zamanance ɗin nan ƙarya ne duka, yaudara ne. Da kuma wannan surutan da ake yi cewa neman ilimi hijabi ne, sallah hijabi ne, kaza hijabi ne. Yanzu da matasa sun dage da neman ilimi, sun dage da ibada, mutum uku kawai za su shiga ɗaki su daga hannu su ce, "Ya Allah, wannan bala'i ya dame mu, ka ɗauke," kuma zai ɗauke. To amma gaba ɗaya an raba mutane da tsarki. Duk abin da zai kawo tsarki an ce hijabi ne, kar a yi. Sallan nan, azumin nan, karatun Alkur'anin nan da sauransu duka an raba mutane. Saboda haka ya tara sosai samari, mu bi Allah, ai karatu, ai sana'a, ai ibada. Ai karatu, ai sana'a, ai ibada. Duk wanda ya zo ya ce zai raba ka da ɗaya daga cikin ukun nan, maƙiyin ka, kar ku yarda da shi. Kuma mu kama bakinmu daga wannan surutan, wannan hayaniyar, wani corona, wani wane ne, wani wane ne. Mu ƙarfafa karatun Alkur'ani. Hafizan Alkur'ani su haɗu su yi gungu su ta karanta shi, su ga aikin da Allah zai musu. Kuma mu rage zalunci, mu rage zaluntar waɗanda suke ƙarƙashin. Allah ya kiyaye. A babanmu to Malam Salisu, to Malam Muhammad Salisu Sufi, za mu mai da abin magana hannunsa domin ya mana addu'a.